Wannan ya ce, abokina ya je fira wajen wata yarinya, sai babanta ya ɗauko Alƙur'ani ya ce ya rantse da Allah aurenta ya zo yi, ba yaudara zai yi ba. Shi kuma a ranar ya fara zuwa, bai riga ya yi magana har sun fahimci juna ba. Shin ya halatta ya rantse? Abin da ya jawo wannan shine saba wa yadda sunna ta nuna yadda ake neman aure. Fankihuhunna bi izni. Tun farko ma ka je ka fara neman izini a wurin iyaye kafin ka fara. Yawanci mutane ba za su gane me hikimar wannan ba. Wani zai ce, to da in je in fara magana da ita in fahimci cewa zan samu shiga kafin in je in gaya wa iyayenta, da kuma in gaya wa iyayen daga baya ita kuma ta ki karɓa na, ai gara in fara, in na ga akwai ƙofa sai in gaya musu. Matsalar da take ciki ita ce Allah bai ba wa mata igiyar aurensu a hannunsu ba. Ba wa mata matsayin da Allah bai ba su ba ne ka je ka fara neman yardarta ita da kanta, saboda galibin mata Allah Maɗaukakin Sarki ya san hankalinsu bai kai da za su iya gane wani miji ne ya dace da su su kansu ba, sai tare da shawara da izinin iyayensu. To idan ka je wurinta ka ɗura mata ra'ayi da tsari, sai ta zo ta hau kujerar, sai kai babanta kuma yana da niyyar ya haɗa ta da wani, amma yana jira sai lokaci ya yi. Tun kafin lokacin ya yi kai kuma ka je ka datse shi, ka ci amanan uban. Sai ya zo ya kira ta ya ce, inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini, ina son auren maka da wannan. Sai yar ta ce, a'a, ni baba, ni akwai wanda nake so. Ta ina wancan din ya shigo? Ta bayan gida. Allah ko ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. Ka ci amanar baban. Amma idan ka je ka tambayi izini, ai ba shine ɗaurin aure ba. Sai baban ya ce maka, a'a, sai na yi shawara. Shikenan, sai ka jira sai ya yi shawara. Eh, na baka izini, sai ka je ka shiga. To wannan kuma sai ka je bata karɓe ka ba, shikenan, wannan mai sauƙi ne, sai ka bari. Amma in dama kana son ta, na farko fara zuwa ka je ka yi masa magana, akwai abin da ke nuna alamar kai mai gaskiya ne, don duk mai gaskiya zai zo ta ƙofa, ba zai bi ta baya ba. Abu na biyu shine ya fi kare maka mutunci kai kanka a wurin yarinyar, ta gane cewa tun daga ran da ka zo ba za ta ce sai ta gwada ka ba, tun da ta wurin uba ka zo. Dalili na uku shine ba za ka ha'inci uban ka dagula masa lissafi ba. Ba za ka je ka cura sa wa yarinya soyayya alhali baban a ƙarshe zai zo ya hana maka ba. Ka hutar da kanka wahala, ka hutar da uban. Sannan abu na gaba shine in ka je, in kana son yarinyar sosai, baban zai iya taya ka duk abin da baban ya sa baki, ko ka san zaka fi samu sama da ka yi amfani da ƙarfin ka kai kanka. Ƙarshen abin da zaka yi shine ka je ka mallake zuciyarta, uban kuma ya mallake gangan jikin, sai in ga yadda zaka ɗauka. Baban in ya ce yaƙi, wallahi har a wurin Allah yaƙi, kuma ba zai yiwu ba. Kuma duk wanda ya ɗaura mata aure, ko shi wane ne, wannan auren bai yi ba sai uban ya yarda. Abin da zai iya sa a ƙwace wa uba haƙƙinsa kaɗai shine abu biyu. Na farko shine zama mahaukaci ne shi, bai da hankali, to wannan sai a samu wani daban ya zama wali. Abu na biyu shine in ya mata adulu, shi kuma wannan adulun wanda zai iya ƙwace shi alkali ne kaɗai. To in babu ɗaya daga cikin biyu, duk wanda ya ɗaura mata aure, ko alkali ne aka kai, kaje kace ina son wance, ya ɗaura aure, auren bai yi ba sai ya kira uban tukunna. Idan an ga uban ya ƙi kuma ya cancanta a yi, ya kai matsayin adulu, to wannan shine zai sa alkali ya ɗaura aure. Amma ba wani alkali ma da daga ka zo ka kawo ƙara kawai zai ce a yi saboda soyayya. A'a, sai ya tabbatar, ya nemi yanda uban zai yi da kansa, saboda uba shine wanda Allah ya bashi. Haka a mai da hankali. Ya zai ba zai ce ka rantse da Alkur'ani ba? Bai yarda da kai ba ne. Yaran zamani ne yanzu, wallahi wani sai da Alkur'ani, wallahi wani sai da Alkur'ani. Ai baban na ya burge ni. Ka gani yo. Da na zo neman matata ɗayar, na samu waliyinta, na ce ina ciki fa, ina son wanci. Ya ce, to ai kai ne malaminta, shikenan, na baka izini, amma kar ka fara magana da ita yanzu. Na ce sai yaushe? Na ce sai ta gama hadda gaba ɗaya. Na ce ba damuwa, zan jira. Na jira, sai na shiga.
Allah ya sa kuma ka san malamin Islamiya. Yawa, in kana son wata, ai ka san da cewa haddata tafi, za a fi ɗora mata sosai. In an yi wa kowa na wajibi, to fa aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina. Don haka na bata hadda iya son raina. Bayan an gama wannan, na riga na gama toshe wurin. Sai baban duk wanda ya zo neman ta sai ce, to akwai wani fa, ka san shi kuma hafizi ne, ita kuma hafiza ce, kai hafizi ne? In ya ce shi hafizi ne, wallahi sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ya baka, ai sai ya ɗauko Ƙur'ani ya buɗe nan ya ce, to wa katabna alaihim fiha, ci gaba. Yana kallo kana yi kana yi, sai sake buɗewa, ce inna safa wal marwata, sake buɗewa, ana ta yi a sura ɗaya. Can zai ɗibo wani wuri nesa ya yi ta yi, sai ya je ce, eh, lallai kai hafizi ne. To ina nan ana yin haka, wani ya zo a kore shi, sai aka samu wani mai masifan tilawa. Wallahi ya zo aka buga, aka buga, sai ya ce, cap, na dai ce sai hafizi, amma fa akwai wani a ciki. Don haka na baka izini ka shiga, amma bari in tambaye shi. Wallahi ko bawan Allah nan da amana sai ya nemo ni, sai ce akwai wani ya zo, na gwada shi kuma wallahi ya ci jarabawa, ya ce zai shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce sai da izinin wanda ya fara zuwa na farko. Don haka ka ba da izini? Na ce wallahi na ba da izini, ai na yadda da kaina. Tuni na buge shi malam. Na riga na gama gyara kayana Islamiyya. Tana nan muna godiya ga Allah, har ta haifi wasu alarammomin ma. Wannan ya ce yana tambaya cewa sunan Ar-Rashid baya cikin sunan Allah. Eh, bai tabbata ba a matsayin sunan Allah Ar-Rashid, saboda baya cikin sunayen da Allah ya kira kansa a cikin Alkur'ani, baya cikin sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi a cikin hadisi. Riwayar da ta zo wanda akwai sunayen Allah guda 99, riwayar Imam Tirmidhi wanda a ciki akwai Ar-Rashidu, riwayar bata inganta ba. An fahimta? Don haka shi yasa malamai ke cewa ba a sa wa yaro suna Abdulrashid, amma an sa wa mutum wannan suna sai dai ka riƙa ce mishi Rashid din shi kansa, amma ba zai zama Abdulrashid ba. An fahimta? Ko kuma ka ce masa Abdun Rashid a madadin Abdulrashid. Don a Larabci in ka ce Abdulrashid kana nufi bawan Ar-Rashidu. Allah kuma baya daga cikin sunayensa da ya tabbata Ar-Rashidu. Amma ka ce Abdun Rashid a madadin Abdulrashid, to yana nufi bawa kuma Rashid. Kuna fahimta? Don haka shi ne bawan kuma shi ne Rashid ɗin shi ɗaya, ba a jingina wa Allah ba. In ba za ka iya duk wannan ba, kawai ka ce Rashid ka huta.